Ni ban yi kuma abin da ka sa maka ji kwanaki an kai ƙara ta gidan sarki da wurin DPO da wurin jami'an SSS cewa ina suka malaman su kaza kaza kaza, ba gaskiya ba ne. Ni kuwa suka yi min, duk inda masallacin mu yake sai sun zo, ni dai garkata sai sun yi min disco, sai an tsaya nan an kawo, sai an aje an yi disco saboda an san ba ni ko. To na tashi na yi raddi, na yi wa'azi, shine kuma sai a kai ni gidan sarki don dai ban da wakili gidan sarki. Don Allah haka ake yi? Eh, an ka samu wani rubabben kamsila, shi ma je ya kara ɗin nan, wai za a ce mai mutunci. Na iska da area commander da shugaban SSS da wani AD duk an taru. Ka gani kuma ba wani abu. Tambayi shugaba Umar, ko da aka kira mu wannan lokacin, an kira mu ne mun je, shi wannan DPO ya fara kira, Bahaushe ne kwata-kwata, ashe Kirista ne. Na tashi, ya ce yana magana da ni. Mun ka tashi mun ka je da Umar, ko da mun ka je da shugaba, muna zuwa, a malam daɗin kowa, wai shi yana son ya nuna min wai ya iya mu'amala, tunda ya ana ce malam sami naka, sai mace sai ya ce a malam daɗin kowa ya kaza kaza. Ni ce ai ba ni ne daɗin kowa ba, a kai ne mana malam daɗin kowa. Ni ce a ni sami naka ne. Eh, lallai haka nan ne, ka zai da lamari yake kaza kaza kaza. Malam sami naka, wallahi tallahi kai hattara, na rantse da Allah zan ɗau mataki a kanka. Ka damu mutane kana ta zagin su cikin gari, menene? Nace ni ya ce, nace zaka ɗau mataki a kaina? Kwarai kuwa. Nace to da wani dalili naka? Kana da magana? Nace ƙwarai, saboda na san ba kai ke ɗaukan mataki ba. Sai Umar Dodo ya ce to ni ranka ya daɗe ka haban mamaki, abin da ni sani ko bincike za ka yi sai dai ka kai mutum kotu, amma na yi mamakin yanzu kurin mutum ya zo ba binciken, shin an ce ka yi kaza, bai ga wanda ya kawo ƙarar shi ba. Shin ko kana iya gwada mana wanda ma ya kawo ƙarar malam? A'a, yanzu dai da Allah ya yi haƙuri, kaza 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 kaza, a kiyaye. Muna nan a shewan bai ya ji labari, Alhaji Umar Technical, Allah ya ƙara mai lahiya, sai ya kira ni. Sai ni tashi ni je. Ko da ni je, ashe Baba Hamidu Bega, shi ma Allah ya kare mana rayuwar shi, ya je ya gaya kaji kaji malam Samina kana ci an wuce da shi police station. Na tashi ni je, Wambai yana ji da ni, muke taruwa nan muna karatu. Allah ya samu son karatu, tsoho ne, ya ɗau shekaru, ya ce shi yanzu ba abin da yake so illa karatun addini. Na tashi ni je, me zai faru? Sai ce kai malam ga abin da kaci gaskiya ne? Na ce eh, kaji kaji ma yadda an kai. Sai ce a'a, wa adda number DPO? Sai Baba Aminu ne ga ya ce ni adda. Sai ya bashi, yana bashi ko sai ya kira gwai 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 gwai, sai ya ɗauka. Wane ne? Ya ce Wambai. A baba, ina yini? Bai ce ba ina yini ba. Ya ce subhanallah baba, me ke faruwa? Ya ce kai wallahi kai hattara da taba malami, kada ka kawo mana tashin hankali cikin gari. Ka san da fitina irin wannan ita ce ta faru Borno har yanzu ba a gama ba. Wallahi kada ka kusuka kaka baba ka saurara. Ya ce na ke sauraron ka shawarar ki, wallahi zan ɗau mataki a kanka. Baba sai fit ya kashe waya shi wa bai. To sai ya firgita, sai ya je ya samu jami'in SSS ya faɗa mishi. Sai sun ka tashi firgita, sun ka je sun ka faɗa ma mai martaba hafizahullah. Mai martaba an je an ce mai ga wani malami zai tadda hankali, kuma an samu wani dattijo Wambai kaza kaza kaza. Mun ka tashi mun ka je, ba a kira mu ba. Muna nan muna saurare. A an kwana guda sai Malam Musa Ustazu gashi sai ya kira ni. Malam, ni ce na'am. Ya ce za a kira ka gidan sarki, dan yanzu an nemi an ba da number ka can gidan sarki. Na ce ba laifi, ko ina ko ban zuwa sai na je. Ina nan ko sai ga kira, an ce ka zo an jima ana neman ka gidan sarki. Na ce to na dai taɓa zuwa, mun ka raka babanmu malam na Taraba, an ka tashi bugun shi can, bari ni ma in je in gani. Ka san ka tsari, in mutum ya san shari'a, walaysa bil jaiz lil qadi idza lam yabdu wajhu al hukm an yunfiza. Ba za ka zartar da shari'a ba sai ka yi bincike. Mun ka tashi mun ka je, alhamdulillah Allah ya sa yankin Sokoto muke ba yankin Kano ba. Na shehu ne don gaskiya hankali. Me zai faru?
Ranar zuwa sai mun ka tashi mun ka je, su sun kwashi mutanensu. Shi wannan kansula shi ne ya je ya zakwata abin, ashe har da shaidu ya tattara wayanda za a ci mutunci. Ko da nije muna zuwa yan izalan mu ɗi, sai sarki ya ce a to wa aka kira wayan ga duk an yi ƙararsu? Sai an ga ce a'a, wanda an ka yi ƙara Malam Saminaka. Sai sarki ya ce to duk wanda ya san ba a yi ƙarar shi ba ya hita. Duk sai an ka wace yan izalan mu, su kan jama'a sai sun ka tsaya su ga za a ce ma mutunci. Ina nan sai na ga ashe ga Wambai nan ma kusa ga sarki, shi ma an yi ƙarar shi. Su DPO sun ce Wambai zai hana su aiki cikin abin nan, ya ce zai ɗau mataki kansu. Wanga Alhaji Umar Technical, Allah ya kare mu, ya yi ƙoƙari, duk da yake ya hasala ya banni. Muna magana a to an kai addu'a ta me ke faruwa? Kai ere abin nan DPO, me ke faruwa? Eh, lallai ga shi ga shi ga abin da ya faru, amma shi baba ya ce lallai bai yiwa menene kaza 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 kaza. Ina fata muna fahimta. Lallai ga shi ga shi ga abin da ya faru, menene menene. Sai ya ce, sarki ya ce to ina ji, kai Wambai, me yasa ka hana shi? Sai ya ce na hana shi saboda ɓanna zai yi muna. To kai kasa? Ya ce ni nisa shi. To don me? Ya ce saboda zai ja mana tashin hankali ga ƙasa, kuma ba mu yadda, dole ne in ce zan da mataki a kan shi. Sai ya ce to don me za ka? Ya ce to don me zai ce ga abin da zai yi? Sai ya ce kai, ni tun da na fahimci ma ba gaskiya ake so ba ma, wallahi ni na tafiya ta, ban ma sauraron wannan magana. Ka tsaya. Ce ban tsayawa. Wambai ya fusata, ya buga rigar shi ya wuce. Ta kawo ma martaba nan, saboda ai ya kamata da shi Wambai ya dan yi haƙuri, kada ya kaurara haka. Kuma gabana an kai abin kaga ba daɗi. Sai sarki ya hasala, sai ya ce kai, abin da nika so, na rantse da Allah, duk wanda an ka samu da laifi kowane ne a hukunta shi. DPO, duk wanda kuka san yana da matsala ne, nace wallahi tallahi ko hukunta shi. Ina masu ƙara Malam Saminaka? Sai kansula ya tashi, rage da ganewa ba. Sai an ga ce to bismillah, me kake ji? Eh, bacin malaman mu yake yi, yana ce mana kaza, yana ce mana kaza, yana ce mana kaza. Sarki ya ce kana da dalilai, shaidu? Ya ce ina da. Suna nesa ko suna kusa? Ya ce suna kusa. Nan? Ya ce suna nan waje. Ya ce je ka shigo da su. Sai kuwa tashi ya je ya shigo da su mutum. Eh, an ji ba? Na'am. To me zai faru? Sai suna shigowa, sai mai martaba ce assalamu alaikum. Sun ka ce wa alaikum assalam. Ya ce zo kai, ko ne masu shaidu Malam Saminaka na zagin malaman ku? Sun ka ce nan waya wuri. Ga mutane nan da dama, wai kana ta mamaki, kana kallon mutum, wai shi san da yake a ma wulakanci. Kana ɗan gwari, ina ɗalibin karatu, ni ban sa a ladabtar da kai ba ka ce wai za a ladabtar da ni kan mi? Sai sarki ya ce tsakani da Allah muke so, tsakaninka da Allah kai ka ji inda Malam Saminaka ya zagi malaman nan? Sai ya ce subhanallah, wallahi baba, tun da ka ce tsakani da Allah, to tsakani da Allah wallahi ni ban ji ba, mutane na ji suna ba da labari, ko ba gaskiya ba? Sai sarki ya ce wada zancen banza ke, maganan banza. Sai ya ce to kai zo, tsakani da Allah muke so, don Allah ka ji Malam Saminaka ya taɗi mal? Ya ce ta ai wallahi ba mutum da an ce tsakani da Allah kam, tsakani da Allah wallahi ni ba ni ne ji ba. Matar gidanmu ta ce tana tukin tuwo, ta ji lokacin. Ya ce oda ka gani ko kuke sa ana mutane maganganun banza ke ku ne. Kaga yanzu laihi ya faɗa kansu nan, kuma mai martaba ya shiga ya ta ya musu su. Sai na daga hannu na ce ni ina da magana. Ni ce ni na san kofofin gidan da ana sa kasa ɗin Sheikh Dahiru Usman Bauchi kullum da safe ya wuce. Sai ya ce ya rantse da Allah da Shehu Tijjani na da kare, wallahi ya yi mai Malam Abubakar Gumi. Kuma ban taɓa damuwa ba, saboda na san wa'azi ne, ran shi ne ya ɓaci. To.
To ni ban fusata ba sai su. Ni fa ƙofar gidana suke zuwa su yi min kiɗi, su yi disco, su yi rawa. Sannan duk inda sun kasan masallacin da naka ba da fatawa yake, sai sun zo wurin, sun yi kiɗi, sun yi disco, sun yi rawa. Da Allah ba ni taɓa ce ma wani abu cikin ku. Ka wallahi malam, nan fa mutanen wurin nan ne fa dogaran wasu waɗanda adda haƙƙin addini na gidan. Akan malam sami naka, Allah ya saka da alkhairi. Ai wato mu me yasa, shi yasa nake yawan tara mutane ko ina cewa a zauna lahiya, kaza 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 kaza. Yanzu fa amma ɗazun nan da shaƙe ni za a yi a ci ubana ba ruwansu. Yanzu kuma na samu hujja ko a eh ai abin da annan kai malam sami naka, wallahi tallahi abubuwan sai haƙuri, ka san mutane ba su waye ba sosai, kaza kaza kaza. To ni wanda ya yi min adalci cikinsu wallahi shugaban SSS ne. Ya ce, "Malam sami naka, wallahi tallahi duk kahi kowa gaskiya cikin al'amari. Matsala guda ka samu, kai ba ka ƙara, sai ka bari ana ta ƙara ka, ana kawo ƙararrakin ka da yawa, ana kawo soke-soken ka da yawa." Ni ko yanzu rikicin da aka yi, kana jin na yi saurin kama sunan Sheikh.